Bill Gates da Dangote sun jaddada aniyarsu na bunƙasa sashen lafiya a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ku danna subscribing da ƙararrawar sanarwa. Bill Gates da Dangote sun jaddada aniyarsu ci gaba da bunƙasa sashen lafiya a jamhuriyar Nijar. Shugaban gidauniyar Gates Foundation, wato Bill Gates, tare da takwaransa na gidauniyar Dangote Aliko, sun sake jaddada aniyarsu ta aiki tare da hukumomin jamhuriyar Nijar domin inganta ayyukan da suke yi a ƙasar na bunƙasa harkokin lafiya ta al'umma. Bill Gates da Dangote sun bayyana aniyarsu yayin wata ganawa da suka yi da shugaban jamhuriyar Nijar Muhammadu Bazoum a fadarsa da ke birnin Yamai, inda suka taɓo batutuwa da dama da suka haɗa da ci gaban al'ummar ƙasar. Bayan ganawar, Bill Gates ya bayyana cewar sun mayar da hankali ne wajen tattaunawa irin ayyukan da suke yi a ƙasar Nijar da suka shafi harkokin kula da lafiya da kuma ci gaba, yayin da suka jinjina wa gwamnatin Nijar akan irin matakan da take ɗauka a ɓangaren lafiya, musamman abin da ya shafi yaƙi da cutar polio da kuma yi wa yara ƙanana rigakafi. Gates ya ce gidauniyarsa da ta Dangote za su ci gaba da ba da gudunmawa a ƙasar Nijar domin gina al'ummar ƙasar Nijar samun nasarar shawo kan matsaloli da suke fuskanta ta harkar kula da lafiya. Jami'in wanda yake kula da wannan ɓangare na ƙasar Nijar ya yaba haɗin kan da suka samu daga hukumomin ƙasar, inda ya ce gwamnatin ƙasar Nijar ta ba su haɗin kai sosai ta ɓangaren rigakafi, taimakawa wajen ceto dubban rayuka jama'a daga wannan cuta da ta addabi ƙasashen duniya, wanda aka ce ta fi yawa a ƙasashen Afirka da kuma ƙasashen Asiya. Wannan cuta dai ta shanyewar jiki, wato polio. Gates ya bayyana cewar sun ɗauki alkawarin ɗaukar matakin ganin kawo ƙarshen cutar polio a ƙasar baki ɗaya. Sannan kuma ya yaba 'yan Nijar gurin ba da haɗin kai da suka yi na cewar ba a samun matsalolin hana yin rigakafin cutar polio, ba kamar yadda ake samu a wasu ƙasashen ba. Za a yi ta rigima har da sai ta kai da hukumomi sun shiga ciki. Ya ce ya ji daɗi irin yadda 'yan Nijar suka ba da haɗin kai domin kawo wannan ƙarshen cuta ta polio. Bill Gates, wanda shi ne attajirin duniya baki ɗaya, mai kamfanin Microsoft, wanda ya daɗe yana jan kambun masu kuɗin duniya, kuma yana ba da tallafi ta ɓangare da dama, ɓangaren lafiya da kuma ilimi, da kuma gina gidauniyoyi na taimakawa mata da ba su jari. Bill Gates dai da takwaran nasa mai kuɗin Afirka, wato Dangote daga ƙasar Najeriya, shi ma ya lashe aniyar taimakawa ƙasashen Afirka domin shi ne ɗaya tilo a wannan nahiya da ya fi kowane mahaluki kuɗi. Kar ku manta, idan kuka zo wannan channel mai albarka na Ɗan Isa, ku danna subscribing da ƙararrawar sanarwa. Mun gode.